To mutum shida ɗin nan, huɗu sun yi, yanzu saura biyu muke jira. Hudun da suka yi, biyu kafirai ne, biyu ko musulmai ne. Akwai watan Namaruzu ko Namarudu, duk ana kiransa bizali wa dal, ana ce da shi Namarudu ko Namaruzu, shine wanda ya buga da Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi wannan sarki Namarud ya mulki duniya gaba ɗaya. Sai na biyu a cikin kafirai shine kuma Daƙayanus. Shi Daƙayanus, shi Namarudu shine wanda ya buga wuta da Annabi Ibrahim, ya mallaki mutanensa fiye da kima. Shi ma ya yi mulki sama da shekara 600, ana mai biyayya, ana mai bauta. Shi ma ya yi da'awan shi ma Allah ne. Kisansa tana da ban mamaki, kuma ba a ga wani mutum wanda aka hore ma jama'a, aka hore ma mutane, bai taɓa magana ba cikin shekaru nan 600 wani mutum ya yi tari a kanta. Duk abin da ya faɗi sai dai kaga al'umma sam an waɗa'ata. A ƙarshe da Allah ya kawo ƙarshen halakansa, shi ma mafarki ya yi, aka ce za a haifi wani yaro. Duk abin da kaga Fir'auna yayi, yayi koyi ne da magabaci, shi ma yana da magabaci. Shi Namaruzu shine wanda ya fara yanka jarirai. Da ya samu da ya wannan mafarkin, aka ce akwai wani yaron da zai zo shine sanadiyan gushewanka da tafiyan wannan mulki naka. Ana nufin Annabi Ibrahim. Ana nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam kuma ya zo. Shi ma da aka haifi Annabi Ibrahim din, dole mahaifiya ta kawo shi ta yi bakin gulbi ta aji. Shi yasa aka ce shi Annabi Ibrahim a halittansa ya bambanta da sauran mutane. Yana kwana ɗaya daidai yake da ɗan shekara 1 a duniya. Aka yi ta jan halittansa. Yana da wata 1, in ka zo sai ka rantse da Allah ya yi shekaru. Don haka da Annabi Ibrahim alaihi salam ya cika wata 10, da aka dawo da shi cikin gari ya haura ɗan shekara 10. Don haka da Namarudu ya gan shi, ya ce to wannan ya gabaci dokan da muka sa. Alhali kuma ya zo ne bayan kafa doka. Mala'ika Jibrilu ya rene shi, in ya damki ƙasa sai ta zama gari a nan inda aka ajiye shi har al'amari ya kai inda ya kai. To a nan Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara gaba da gaba da shi, wanda a lokacin kaf duniya ta yi mamaki, wanzu akwai ɗan adam da zai iya ya faɗa shi ma ya faɗa. Sai Allah ya ce ƙwarai. Wannan yake nuna maka su annabawa annabawa ne. Duk maitanka, duk asirinka, wallahi in ka saba ma gaskiya sai sun saba maka. Annabi Ibrahim ko da ya tashi an yi nisa game da cewa ana bauta ma Namarud. Kowa ya yarda shi Namarudu shine Allah. Suna hira da mahaifiyarsa, yake tambayan ta, wai inna waye halicce ni? Tace ni na halicce ka. Ke waye halicce ki? Babanka Tarahu shi ya halicce ka, shi ya halicce ni kuma. Shi kuma Tarahu bai ce Namarudu. Shi Namarudu haka ce a daga shi ai shikenan babu sauran wani kuma, shine ƙarshen Allah ai. To matsala ta yi ta tafiya, ba kan wannan tarihin muke ba, amma in ba ku mance ba a tafsirin mu na Suratul Kahfi mun tattauna wannan matsala. To anan ƙarshen dai shi sarki Namarudu ya zo. Da baban Annabi Ibrahim ya dawo gida aka labarta mai, shi ma hankalinsa ya tashi, domin shi Tarahu ɗaya ne daga cikin manyan kwamandoji na sojojin Namarud. Shi ko duk babban ma'aikacin gwamnati bai fatan abin da zai saba ma gwamnati ko da cikin iyalinsa ne, ya fi son a share wannan abin don kujera ta dawwama. To Namarudu, Tarahu ya dawo gida aka gaya mai gafa abin da yaro ya kirkiro yau, abin mamaki. Inna ta take cewa, ya ce menene? Wai yana tambayan wai shi Namarudu wa ya halittai. Uban ya ɗora hannu a kirje ce yau na ji abin mamaki, ni iyasu, kamar yadda ake cewa ni iyasu, abin ya baka mamaki. Shikenan sai ce a zo da shi a gaya maka. Aka zo, Annabi Ibrahim ya ai shi Namarudu ya fara tambayan Annabi Ibrahim, kai me kace? Ce tambayan ta ne yau ya halicce ni. Ce ita ta halicce ka. To ita fa? Yace ni na halicce ta. Kai kuma fa? Ce Namarudu. Shi Namarudu fa? Yace kai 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 yaro ka kinkimo sama da kara. To sai aka ɗauke shi, sai ya ɗauke shi ya kai shi har gidan sarki Namarud. Yana kai shi fada ta cika. Shi kuma ka ji in Allah ya kawo ƙarshen abu, kai Namarudu kamata ya ka gana da yaron na asirri, ba wanda ya san abin da aka yi, shi kenan baki alaikun ka wuce. Da aka gaya mata ce a'a, a kawo shi gaban kowa. Ya ɗauka yadda yake sarrafa waɗanda haka zai sarrafa yaro. Bayan fada ta cika ta kammala, kowane basarake yana nan ya sadda kai ne a ƙasa, ya yi shiru yana bauta mai. Sai ga yaro ya shigo, sai ya ce ku bari ni da shi zan yi interview, ba fa 'yan jarida za a samu.
A shi da shi kaga magana fa ta yi nisa. Ya ce to shikenan. Tambaye shi, ya ce kai, ya ce i tambayan inna ta ne, wa ya halicce ta? Ya ce babanka gashi nan. Shi baban fa? Ni na halicce shi. To kai fa? Sai a ni kai daga kaina kuma shikenan an kai ƙarshe. Sai fara yan kame kame daga kaina shikenan an kai. Ya ce a wala ƙarya ka kai. Ce a ƙarya ce ƙwarai da gaske. Ya ce kai kana da wani ubangiji? Ya ce ina da shi. Wane ne? Ce allazi yuhyi wa yumitu, wanda shi yake kashewa shi yake rayawa. Sai ce ai ana ma uhuyi wa umitu, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. Ashe akwai mutum uku da aka yanke musu hukunci gidan yari. A nan take sai Namaru ya ce a zo da su. Ya ce a kashe biyu, aka kashe biyu. Ya ce a bar guda. Ya ce kaga na kashe wasu na raya wasu. Sai ce masu to a inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib. To a nan ne fa buhital ladhi kafar, kafiri ya dimauce. Namaru zai ji kujeran da yake zaune mata mai kaɗan, ya fara juyawa, hankalin sai ya tashi. An ce daga ranar ya shiga bala'i har ya koma ga Allah. Kun san ƙarshen labarin sa, bayan duk fitsarin da ya da rashin kunya, ya kira Annabi Ibrahim, kai ka ce mana fattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Ya ce to ga gatari sabo ne wannan gatarin naka. Sai Namaruzu ya wurga shi sama, ya ce a ce ma Allah a fara sare icce kafin mu zo. Ya wurga gatari, sai ko gatari ya tafi, har yanzu bai dawo ba. To ai shi ma hankalinsa ya tashi. Kai ka ɗauka abin da wasa ne. Wai wata ta biyo layi ana rabon zakka, ta rufe ido, ana nasa mata zakka, ta yi ta yi ta buɗe ido yake, ta ce Allah daga wasan. Kai, ka san malam Allah shine Allah. Ta yi ta yi malam ido yake buɗewa. Ko fa ita asibiti za ta tafi, amma ta tsaya kawai ta ga sha'awanta amshi zakkan. To a nan Namaruzu ya wurga gatari, gatari ya ƙi dawowa, hankalinsa ya tashi. Ya yi kafirci mabambanta, amma a ƙarshen al'amari sai Allah ya turo sauro sai ya kashe shi, sauro guda. Wannan yake nuna mana buwayan Allah. Kar wani mutum ya dame ka, ka ɗauka ba mai iya maganinsa. A'a wallahi Allah yana da maganin ɗan adam. Babu wanda ya gagari Allah. Laisa lahu fi mulkihi mu'anidan, jalla an tamthili wa tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi, li'annahu kana wala makanun fi azalin lam yahwihi zamanu. Allah shine wannan mabuwayin sarki. Babu wanda ya ce, babu wanda ya ce ya gagari Allah. Wallahi baka isa ba, sai dai Allah ya ƙyale ka kawai dan sassauta maka. Har dai aka kai ƙarshe an gama da Namarudu, sarkin farko da ya mallaki duniya ya wuce. Sai Daƙayanus, shine wanda ya fafata da Ashabul Kahfi. Shi wannan sarkin shi ma ya gawurta, shi ma ya yi da'awan shi Allah ne, domin ya mallaki duniya gaba ɗaya. Amma su Ashabul Kahfi, abinda tarihi ya ce, ba wanda ya musu wa'azi, kawai fiɗira ce ta Ubangiji. Ka san wata ran kai ma ba sai an maka wa'azi ba, ka san gaskiya. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wallahi gaskiya kowa ya santa. Waɗannan matasa su shida suka zauna suka yi nazari. Duk kowa yana da harkan yi cikinsu, kuma 'ya'yan manyan mutane ne. Kai, mu fa mun gano fa Daƙayanusa ba fa shi ya halicce mu ba. Kai, ni ma wallahi je na yi nazarin nan fa, ai ko shi ya halicce mu, shi ya isa ya fito da rana da kaza. Suka fara wannan tunanin, kai gaskiya fa mu fa fito fili mu ce fa shi ba Allah ba ne. Ai ko suka fara wannan ikirari. Shine sai ya ji labarin ga wasu sun bar zuwa wajen bauta. Ya ce in, ya ce a kawo su. Ka zo da yara, ce ku me yake hana ku zuwa wajen bauta mu? Ce a mun gano kai ba Allah ba ne. Ni ba Allah? Eh. Ya ce kai, ya ce to abinda zan gaya muku, ku yara ne masu ƙananan shekaru, zan muku kan dako na ƙarshe, zan fita shawagi duniya. Kafin in dawo ku tabbata ɗayan biyu, ko ku miƙa wuya ni Allah ne, ko ku in sa a yayyanka ku gaba. Sai suka ce a to shikenan, yana tinƙaho ne da muna ƙasansa muna garinsa, ta mu bar mai garin mana mu koma daji, daji na Allah ne. Kawai suka kama hanya suka bar gari. Kama hanya, kan hanyar su sai ga wani bawan Allah yana kiwon dabbobi. Sai ce musu ina za ku ne? Suka ce ai kaji kaji kaji, mun yi nazari da Kayanusa ba Allah. Ya ce ni ma na yarda da wannan da'awa ta ku, don haka ina son in zo in bi ku. Suka ce a to ai ahalan wa sahalan bika. Su shida sai suka koma su bakwai. Bayan sun zama haka, sai ga karen shi wannan mai kiwon, sai ya kori karen nasa, sai kare ya dawo, ya sake koransa, kare ya dawo. A na uku da suka kori kare, sai kare ce kai ku saurara, na faji abin da kuke tattaunawa akai.
Kun yi tawaye ma wannan azzalumin sarki, kun yadda ba Allah ba ne, ni ma na yadda da haka. Kun yadda za ku je ku bauta ma Allah, ni kuma na yadda in zama mai gadin ku, duk wanda ya taso muku wallahi zan taso maki. A shikenan sai suka haƙura. Da suka haƙura kawai sai suka shigo, suka kama hanya da ɗan guzurinsu da komi, suka shigo rami. Tafiya tafiya suka shiga dokan daji, suna zuwa yanzu suna ƙasar Jordan. Su waɗannan Ashabul Kahfi a yanzu suna nan ƙasar Jordan, a can suke, wani gari da ake cewa Amman. To a wannan abin gaɗin nan kogon na ma nasu yanzu ya zama babban masallacin Juma'a ne. To a wannan wuri da suke ciki, da suka shigo kogon sai suka ci gaba da bauta ma Allah, suna bautan Allah, suna bautan Allah, har bacci ya ɗauke su. Sun kwanta su yi bacci, ga kare nan bakin rami ya shi ma ya ɗan gincira haka. Sun kwanta su yi bacci kamar wasa, a shi kai bacci ya yi nauyi. Suka yi bacci malam mai nauyi, Allah maɗaukakin sarki ya sa musu bacci ya nauyi, sai da suka yi shekara 300 da shekara 6 ba su farka ba. Walabisu fi kahfihim.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Barakallahu fi. Allah yake cewa walabisu fi kahfihim 300 sinin wazdadu. Shi kai shekara 300 da shekara 9 na hijira suna ta bacci. Bayan sun farka, Allah tumdiru fa amtarat. Mun buɗe sama, a wancan lokacin ba ta yi ruwan sama, sai ta koma tana ruwa. Waftaqal arda, muka buɗe ƙasa, in kana la tumbitu fa anbatat, ta kasance ba ta fidda tsiro, kuma sai gashi ta fara fidda tsiro. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, mun sanya duk wani abu mai rayuwa yana rayuwa ne da sababin ruwa, ay minan nabat, daga tsiro, wa ghairihi, da waninsa. Falma'u sababun li hayatihi, ruwa shine dalili na samun rayuwa. Afala yu'minun, shin ku kafirai ba za ku yi imani da wannan ba? Ai ya kamata a ce kun yi imani, saboda wannan al'amari hukunci ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai yake da irin wannan iko da buwaya. In ba Allah ba, to babu wani mahaluki wanda ya isa ya iya haɗa, wato a ce da sammai bakwai da ƙasai bakwai suna ɗunke wuri guda, kuma sai ya kece su, aka rarrabe su, kuma rarrabewan sai ya ba da ma'ana irin abin da ake so ma'anan ya bayar, kuma sai ya ba da wannan ma'anan. Wannan kana kallo to ka san ba aikin mutum ba ne, aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kan ɗan adam aikinsa yana nan wanda ake alallaba, in yayi aiki kuma aikin ya zo ya lalace, a sake gyarawa. Amma tun da Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙera sama haka, har yau bata taɓa samun wata matsala ba, balle a nemo masu gyara su gyara. Wannan yana nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. A malamai sun tattauna game da halittun Allah gaba ɗaya. Sa'annan akwai halittan sama da ƙasa, wanda halittu ne manya. Ayoyin Alƙur'ani sun yi tawatur bisa ga halittun Allah. Allah yana cewa alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala adh-dhulumati wan nur.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Barakallahu fik. Da Allah ya gama halittu sai ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, zati ne ya bi zati. Allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasai, waje ala zulumati wan nur, kuma ya sanya duhu da kuma haske. Summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilu. Duk da wannan abu da Allah yi, amma kafirai suna kauce ma Allah akan aikinsa, ma'ana ba su yaba ba. Don haka in yanzu ka ce kai sai an yabe ka, to fa aiki ya same ka. Dan Allah ma kullun suka ta akai, sukan Allah ake akan aikin da yayi. Dan adam babu mai iya masa sai azaba, ita kaɗai ke iya daidai da shi. Shine lokacin da aka saukar da alhakumut takasur, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fassara ta sai yake cewa da a ce dan adam yana da kogi guda biyu, wannan kogi na zinare ne, wannan na azurfa.
Ya ce wallahi in dai ɗan adam ne sai ya ce labtaga bihi mafal, sai ce ina ma da ina da wani kogin kuma. Shine yake cewa ma yamla'u baqan ibnu adam illa turab, babu abin da yake cika cikin ɗan adam ya ƙosar da shi ya gamsar da shi illa turab, sai kabari. Kabari shi dai daidai da ɗan adam. To Allah subhanahu wataala ya ce ku diba ku ga halittun da muka yi. Yanzu kaga aikin Allah ne fa. Yanzu yau kowa yana kuka, ka yau an yi zafi, yau an yi zafi. Kuma gobe da za a yi sanyi sai ce kai wannan sanyi ya yawa. To wa zai iya ma ɗan adam? Ɗan adam ba mai iya masa. Kuma haka sifa ce ta ɗan adam. Shi yasa masana suka ce wallahi da za a buɗe maka abin da yake cikin zukatan mutane, wallahi tallahi sai an waye gari kusan watakila wanda za ka yi mu'amala da su ba su wuce mutum uku a duniya, saboda sauran duk cike suke da ƙiyayenka. Wani irin shirin da ya maka na makirci da bala'i sai abin ya yi ta baka mamaki. Amma kuma wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala. Sai Ubangiji ya kawo sunansa As-Sattaru, sai ya rufe alaƙa, baka iya ganewa. Wani ma makiyinka ne wanda lokacin da ya tunkaro ya zo wajenka, da za a buɗe maka abin da yake ɗauke da shi saboda kai, wallahi da sai dai ka tare shi da AK-47, shi ne kawai daidai da shi. Amma kuma saboda Allah ya sa As-Sattaru ya ɓoye abin, sai ya zama har da kuɗin mashin za ka ɗauka ka bashi, kai ta godiya, amma baka san abin da yake ɗauke da shi ba, baka san abin da yake ɗauke da shi ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani baƙo. Bayan baƙon ya koma ya tafi, sai Annabi ya ce tir da irin wannan baƙon. Tana Aisha ta ce, a ya Rasulullah, na ko ga ana ta haba haba da shi. Annabi ya ce ina girmama shi ne saboda tsoron sharrinsa. Ai su 'yan siyasa sun san wannan. Akwai wanda ake mai alheri ba don Allah ba, don sharrinsa ake gudu. Manzo Allah ya ce to tir da irin wannan mutum, mutumin da kake mai alkhairi don tsoron bala'insa, to wannan mutum tir da shi. Allah Ubangiji ya tsare mu. Halittan sama da halittan ƙasa suna daga cikin wato manya-manyan halittu, amma ba su suka fi kowanne ba. Akwai halittun da suka fi su, amma dai abinda ido ke iya gani da shi ake farawa. Abinda ido yake gani da shi ake farawa. To Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Wato a wata aya yake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyam.
هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Barakallahu fik. Allah ta'ala yake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyam. Shine fa Allah wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyam, a cikin kwana 6. Kwana 6 nan, shin ana nufin min ayyamin duniya ne ko dai min ayyamil akhirah? Shin daga cikin kwanaki ne na duniya ko dai daga cikin kwanaki ne na lahira? Wannan to shine abinda tarihi yake so ya gane. Malamanmu sun kasu gida biyu bisa ga wannan waton fassara. Wasu malamai suke cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyam, a cikin kwana 6 min ayyamin duniya, suka ce daga cikin kwanakin duniya. Wakila wasu suka ce a min ayyamil akhira, daga cikin kwanaki ne na lahira. Kwanakin lahira ko wa inna yawman inda rabbik.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Barakallahu fi. Kaga waɗanda suka ce Allah ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6 min ayyamin duniya, daga kwanakin duniya. Sai wasu suka ce a min ayyamil akhira, daga kwanakin lahira ne. Kwanakin lahira ko wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udu. Yini ɗaya na lahira daidai yake da shekara 1000. Lokacin da duniya ta cika shekara 2000, sai a ce to an yi kwana ɗaya a lahira. Ka diba haka wannan. Amma waɗanda aka sa su a wuta ranar alkiyama, da a ce Da a gaya musu an sa ku a wutan nan a shekarun lahira, ba na duniya ba, a ce za ku shekara shekara 100,000, wallahi sai sun yi murna, sun san yau da gobe karewa za a yi. To amma aka ce khalidi na fiha abadan, to wannan shine babban tashin hankali. Magana akan halittun sammai da ƙasai, ayoyin Alkur'ani sun zo mabambanta. Akwai ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa: "Qul ayinnakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn." Ka gaya musu, shin kuna kafircewa ga wanda ya halicci khalaqal arda fi yawmaini wa taj'aluna lahu andadan, zalika rabbul alamin. Wannan wanda ya wannan aiki shine rabbul alamin. Waj'ala fiha rawasiya min fawqiha, kuma ya sanya duwatsu. Aka ce bayan an halicci ƙasa sai ta kama lilo, ta kama ja'inja, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo aljibalun rasiya, sai aka kawo manyan duwatsu. Waɗannan duwatsun su ne suka riƙe ƙasa, kaman wani noti ne aka so aka ɗaure ƙasan da shi. Kuma Fakharuddin Razi rahimahullah ya kawo maganganu masu tarin yawa a ƙarƙashin tafsirinsa game da maganan duwatsu. Ya ce duk inda ka ga dutse ya zo, to a ƙarƙashin wannan dutsen wato akwai wani ma'adini da Allah ya ɓoye a wurin, kamar irin dutsen Kwatarkwashi, to akwai wani sirrin Allah a wurin, kamar irin dutsen Zaranda, dutsen Zungur, wasu duwatsun da yake nan babu su. Akwai manyan duwatsu irin dutsen Azari. To irin waɗannan manyan duwatsun, to akwai wani sirrin Ubangiji a ciki, ko baka sani ba, kai ka san akwai wata ajiyan Allah a ƙarƙashin su. Wannan ajiyan Allah, shi Allah shi kaɗai ya san irin tanadin da ya a wannan wurin. Waɗannan manyan duwatsu, aljibalun rasiya, wato wani sirri ne daga cikin sirrin Allah. Ubangiji ya ajiye su a wurin, kuma ya ƙaddara musu lokacin da su ma za su halaka. Idan suka halaka kuma shikenan, ka anna shay lam yakun, kaman dai cewa ba a taɓa halittansu ba. Wannan ko yana nuna mana ƙasaita da buwaya na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan sammai da ƙasai da Ubangiji ya halicce su, bayan ya halicce su ya bar su a dunkule, bayan ya bar su a dunkule kuma ya sake buɗa su, ya sake zuba halittunsa a ciki, kuma za a wayi gari watan wata rana su ma sun ƙare aiki. Shine ke cewa yawma tubaddalul ardu gairul ardi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Barakallahu fik. Allah ya ce a zakurka ambata musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, randa za a musanya wannan kasan ba ita bace wata ce, was samawat, ita ma saman ba ita bace, ma'ana aikin su ya ƙare, an kammala da su, an sheke su, sun koma haba'an mansura, sun ƙare aiki gaba ɗaya. Wa barazu lillahi wahidul qahar. Allah ne mabuwayen sarki, ubangijin rinjaya, shine zai bayyanar da ikonsa bayan wucewansu. Kuma in an kare wannan sai wannan, in an kare wannan sai wannan, in an kare wannan sai wannan. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake gudanar da al'amarinsa. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'a hatta yuqbidul ilma wa taqsiru zalazil wa tadhharu fitan wa yaksuru haraj. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa alkiyama ba za ta tsayu ba, wato sai an riƙe ilimi. Qabdul ilmi, malamai suka ce bi qabdil ulama, riƙe ilimi da Allah zai ɗauke ilimi. Suka ce ɗauke malamai ne za a yi gaba ɗai, sai a wayi gari babu malamai gaba ɗai, jahilai su yi fatawa ma jahilai, su ɓata kuma su ɓatar. Shikenan, dallu wa aballu, sun ɓata kuma sun ɓatar. Shikenan kuma duniya sai ta koma cikin fagauniya. Na'am, to wannan yana daga cikin alamomin tashi alkiyama. Sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce wa tuksiru zalazil, sai kuma yawan girgizan ƙasa. Ita wannan ƙasan da muke kanta za ta zo kuma tana girgiza. Girgizan ƙasa jama'a wata musiba ce daga cikin manyan masa'ib, wata musiba ce daga cikin manyan musibu da Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san hikiman da ya sa yake wannan abin. Wata rana Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya umarci sarki Zurƙarnain al-Iskandar al-Maqdumi Mu ce radiyallahu anhu ko alaihi salam. Malamai sun yi saɓani game da cewa shi Zulƙarnaini annabin Allah ne ko dai wani salihi ne daga cikin manyan bayin Allah. An tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talibin cewa sarki Zulƙarnaini annabi ne, ya ce bal ba annabi ba ne, wani babban bawan Allah ne salihi. Shine zaka yi suna cewa abin nan akan kasancewan shi sarki Zulƙarnaini da kuma Luqmanul Hikima. Zulƙarnaini Waskandari, wato Zulƙarnaini Waskandari laysal anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya wal khulfu fi hibiri shahirun munjalin amursalun amla wa qila bal wali. Waɗannan Zulƙarnaini Waskandari, Iskandaril Makadumi kenan. Wato shi Zulƙarnaini kuma shine Iskandari ɗin. Sai suka ce laysal anbiya, Luqmanu kai, Luqmanu Waskandari kenan. Luqmanu Waskandari, Luqmanul Hikima da Zulƙarnainil Iskandaril Makadumi suka ce laysal anbiya, ba annabawa ba ne, fi arjahil aqwali, a zance mafi rinjaye, lakin auliya, lakin dai manyan waliyan Allah ne. Wal khulfu, inda ake da saɓani, fi hibiru, shine cikin sha'anin Annabi Hadir wanda ake ce masa Buliya ɗan Malkanu alaihi salam. A mursalun, wasu ce a manzon Allah ne ma, annabin Allah ne kuma manzo ne. Wa amla, wasu kuma suka ce a ba manzo ba ne, annabi ne. Wakila bal wali, wasu kuma suka ce a bari waliyin Allah ne. To muna da ma'auni, idan magana ta zo guda uku sai a ce to fa hus hadaka Allahu bitawassuli fa innahu ta'alluqun bil ahwadi. In magana ta zo guda uku sai ka ɗauko na tsakiya, sai ka tsaya wanka nan. Sai mu tsaya kan cewa shi annabi ne, shi sarki Zulƙarnaini, a shi Annabi Hidir alaihi salatu wassalam. To shi muna magana game da halittan ƙasa. Sarki Zulƙarnaini, Ubangiji ya bashi mulkin duniya. Wannan alkawari ne na Allah. Ya yi alkawari, Allah ya yi alkawarin duniya mutum shida za su mulke ta har ta ƙare gaba ɗaya. Wanda za su mulke ta gaba ɗaya mutum shida ne. In ba wannan mutum shida ba, sai dai a baka mulkin wani ɓangare. To mutum shida ɗin nan, huɗu sun yi, yanzu saura biyu muke jira. Hudun da suka yi, biyu kafirai ne, biyu ko musulmai ne. Akwai watan Namaruzu ko Namarudu, duk ana kiransa bizali wa dal, ana ce da shi Namarudu ko Namaruzu, shine wanda ya buga da Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi wannan sarki Namarud ya mulki duniya gaba ɗaya. Sai na biyu a cikin kafirai shine kuma Daƙayanus. Shi Daƙayanus, shi Namarudu shine wanda ya buga wuta da Annabi Ibrahim, ya mallaki mutanensa fiye da kima. Shi ma ya yi mulki sama da shekara 600, ana mai biyayya, ana mai bauta. Shi ma ya yi da'awan shi ma Allah ne. Kissansa tana da ban mamaki, kuma ba a ga wani mutum wanda aka hore ma jama'a, aka hore ma mutane, bai taba magana ba cikin shekaru nan 600 wani mutum ya yi tari a kanta. Duk abin da ya faɗi sai dai kaga al'umma sam an waɗa'ata. A ƙarshe da Allah ya kawo ƙarshen halakansa, shi ma mafarki ya yi, aka ce za a haifi wani yaro. Duk abin da kaga Fir'auna yayi koyi ne da magabaci, shi ma yana da magabaci. Shi Namaruzu shine wanda ya fara yanka jarirai. Da ya samu da ya wannan mafarkin, aka ce akwai wani yaron da zai zo shine sanadiyan gushewanka da tafiyan wannan mulki naka. Ana nufin Annabi Ibrahim. Ana nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam kuma ya zo. Shi ma da aka haifi Annabi Ibrahim din, dole mahaifiya ta kawo shi ta yi bakin gulbi ta aji. Shi yasa aka ce shi Annabi Ibrahim a halittansa ya bambanta da sauran mutane. Yana kwana ɗaya daidai yake da ɗan shekara 1 a duniya. Aka yi ta jan halittansa. Yana da wata 1, in ka zo sai ka rantse da Allah ya yi shekaru. Don haka da Annabi Ibrahim alaihi salam ya cika wata 10, da aka dawo da shi cikin gari ya haura ɗan shekara 10. Don haka da Namarudu ya gan shi ya ce to wannan ya gabaci dokan da muka sa, alhali kuma ya zo ne bayan kafa doka. Mala'ika Jibrilu ya rene shi, in ya damƙi ƙasa sai ta zama gari a nan inda aka ajiye shi har al'amari ya kai inda ya kai. To a nan Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara gaba da gaba da shi, wanda a lokacin kaf duniya ta yi mamaki, wanzu akwai ɗan adam da zai iya ya faɗa shi ma ya faɗa. Sai Allah ya ce ƙwarai, wannan yake nuna maka su annabawa annabawa ne. Duk maitanka, duk asirinka, wallahi in ka saba ma gaskiya sai sun saba maka.
Annabi Ibrahim ko da ya tashi an yi nisa game da cewa ana bauta ma Namarudu. Kowa ya yarda shi Namarudu shine Allah. Suna hira da mahaifiyarsa, yake tambayan ta, wai inna waye halicce ni? Tace ni na halicce ka. Ke waye halicce ki? Babanka Tarahu shi ya halicce ka, shi ya halicce ni kuma. Shi kuma Tarahu fa ce Namarudu. Shi Namarudu aka ce a daga shi ai shikenan babu sauran wani kuma, shine ƙarshen Allah ai. To matsala ta yi ta tafiya, ba kan wannan tarihin muke ba, amma in ba ku mance ba a tafsirin mu na Suratul Kahfi mun tattauna wannan matsala. To a nan ƙarshen dai shi sarki Namarudu ya zo. Da baban Annabi Ibrahim ya dawo gida aka labarta mai, shi ma hankalinsa ya tashi, domin shi Tarahu ɗaya ne daga cikin manyan kwamandoji na sojojin Namarudu. Shi ko duk babban ma'aikacin gwamnati bai fatan abin da zai saba ma gwamnati ko da cikin iyalinsa ne, ya fi son a share wannan abin don kujera ta dawwama. To Namarudu, Tarahu ya dawo gida aka gaya mai gafa abin da yaro ya kirkiro yau abin mamaki. Inna ta take cewa, ya ce menene? Wai yana tambayan wai shi Namarudu wa ya halittai. Uban ya ɗora hannu a kirje ce yau na ji abin mamaki, ni iyasu, kamar yadda ake cewa ni iyasu, abin ya baka mamaki. Shikenan sai ce a zo da shi a gaya maka. Aka zo, Annabi Ibrahim ya ai shi Namarudu ya fara tambayan Annabi Ibrahim, kai me kace? Ce tambayan ta ne ya halicce ni. Ce ita ta halicce ka. To ita fa? Yace ni na halicce ta. Kai kuma fa? Ce Namarudu. Shi Namarudu fa? Yace kai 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 yaro ka kinkimo sama da kara. To sai aka ɗauke shi, sai ya ɗauke shi ya kai shi har gidan sarki Namarudu. Yana kai shi fada ta cika. Shi kuma kaji in Allah ya kawo ƙarshen abu, kai Namarudu kamata ya ka gana da yaron na asirri, ba wanda ya san abin da aka yi, shi kenan baki alaikun ka wuce. Da aka gaya mutum ce a'a, a kawo shi gaban kowa. Ya ɗauka yadda yake sarrafa waɗanda haka zai sarrafa yaro. Bayan fada ta cika ta kammala, kowane basarake yana nan ya sadda kai ne a ƙasa, ya yi shiru yana bauta mai. Sai ga yaro ya shigo, sai ce ku bari ni da shi zan yi interview, ba fa 'yan jarida za a samu, a shi da shi. Kaga magana fa ta yi nisa. Ya ce to shikenan. Tambaye shi, ya ce kai, ya ce i tambayan inna ta ne wa ya halicce ta? Ya ce babanka gashi nan. Shi baban fa? Ni na halicce shi. To kai fa? Sai a ni kai daga kaina kuma shikenan an kai ƙarshe. Sai fara yan kame kame daga kaina shikenan an kai. Ya ce a wala ƙarya ka kai. Ce a ƙarya ce ƙwarai da gaske. Ya ce kai kana da wani ubangiji? Ya ce ina da shi. Wane ne? Ce allazi yuhyi wa yumitu, wanda shi yake kashewa shi yake rayawa. Sai ce ai ana ma uhuyi wa umitu, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. Ashe akwai mutum uku da aka yanke musu hukunci gidan yari. A nan take sai Namarudu ya ce a zo da su. Ya ce a kashe biyu, aka kashe biyu, ya ce a bar guda. Ya ce kaga na kashe wasu na raya wasu. Sai ce masu to a inna Allah ya ti bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib. To anan ne fa buhital ladhi kafar, kafiri ya dimauce. Namaruzu ya ji kujeran da yake zaunan mata mai kaɗan, ya fara juyawa, hankalinsa ya tashi. An ce daga ranar ya shiga bala'i har ya koma ga Allah. Kun san ƙarshen labarin sa, bayan duk fitsarin da ya da rashin kunya, ya kira Annabi Ibrahim, kai ka ce mana fattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Ya ce to ga gatari sabo ne wannan gatarin naka. Sai Namaruzu ya wurga shi sama, ya ce a ce ma Allah a fara sare icce kafin mu zo. Ya wurga gatari, sai ko gatari ya tafi, har yanzu bai dawo ba. To ai shi ma hankalinsa ya tashi. Kai ka ɗauka abin da wasa ne. Wai wata ta biyo layi ana rabon zakka, ta rufe ido, ana nasa mata zakka, ta yi ta yi ta buɗe ido yake, ta ce Allah daga wasan. Kai ka san malam Allah shine Allah. Ta yi ta yi malam ido yake buɗewa. Ko fa ita asibiti za ta tafi, amma ta tsaya kawai ta ga sha'awanta amshi zakkan. To a nan Namaruzu ya wurga gatari, gatari ya ƙi dawowa, hankalinsa ya tashi. Ya yi kafirci mabambanta, amma a ƙarshen al'amari sai Allah ya turo sauro sai ya kashe shi, sauro guda. Wannan yake nuna mana buwayan Allah. Kar wani mutum ya dame ka ka ɗauka ba mai iya maganinsa. A'a wallahi Allah yana da maganin ɗan adam. Babu wanda ya gagari Allah. Laisa lahu fi mulkihi mu'anidan, jalla an tamthili wa tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi, li'annahu kana wala makanun fi azalin lam yahwihi zaman.
Allah shine wannan mabuwayin sarki. Babu wanda ya ce, babu wanda ya ce ya gagari Allah, wallahi baka isa ba. Sai dai Allah ya ƙyale ka kawai, ya dan sassauta maka. Har dai aka kai ƙarshe an gama da Namarudu, sarkin farko da ya mallaki duniya ya wuce. Sai Daƙayanus, shine wanda ya fafata da Ashabul Kahfi. Shi wannan sarkin shi ma ya gawurta, shi ma ya yi da'awan shi Allah ne, domin ya mallaki duniya gaba ɗaya. Amma su Ashabul Kahfi, abinda tarihi ya ce, ba wanda ya musu wa'azi, kawai fiɗira ce ta Ubangiji. Ka san wata ran kai ma ba sai an maka wa'azi ba, ka san gaskiya. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wallahi gaskiya kowa ya santa. Waɗannan matasa su shida suka zauna suka yi nazari. Duk kowa yana da harkan yi cikinsu, kuma 'ya'yan manyan mutane ne. Kai, mu fa mun gano fa Daƙayanusa ba fa shi ya halicce mu ba. Kai, ni ma wallahi je na yi nazarin nan fa, ai ko shi ya halicce mu, shi ya isa ya fito da rana da kaza. Suka fara wannan tunanin, kai, gaskiya fa mu fa fito fili mu ce fa shi ba Allah ba ne. Ai ko suka fara wannan ikirari. Shine sai ya ji labari ga wasu sun bar zuwa wajen bauta. Ya ce in ya ce a kawo su. Ka zo da yara, ce ku me yake hana ku zuwa wajen bauta mu? Ce a mun gano kai ba Allah ba ne. Ni ba Allah? Eh. Ya ce kai, ya ce to abin da zan gaya muku, ku yara ne masu ƙananan shekaru, zan muku kan daku na ƙarshe, zan fita shawagi duniya. Kafin in dawo ku tabbata ɗayan biyu, ko ku miƙa wuya ni Allah ne, ko ku in sa a yayyanka ku gaba. Sai suka ce a to shikenan, yana tinƙaho ne da muna ƙasansa muna garinsa, ta mu bar mai garin mana mu koma daji, daji na Allah ne. Kawai sai suka kama hanya suka bar gari. Kama hanya, kan hanyar su sai ga wani bawan Allah yana kiwon dabbobi. Sai ce musu ina za ku ne? Suka ce ai kaji kaji kaji, mun yi nazari Daƙayanusa ba Allah. Ya ce ni ma na yadda da wannan da'awa ta ku, don haka ina son in zo in bi ku. Suka ce a to ai ahalan wa sahalan bika. Su shida sai suka koma su bakwai. Bayan sun zama haka, sai ga karen shi wannan mai kiwon, sai ya kori karen nasa, sai kare ya dawo, ya sake koransa, kare ya dawo. A na uku da suka kori kare, sai kare ce kai, ku saurara, na faji abin da kuke tattaunawa akai. Kun yi tawaye ma wannan azzalumin sarki, kun yadda ba Allah ba ne, ni ma na yadda da haka. Kun yadda za ku je ku bauta ma Allah, ni kuma na yadda in zama mai gadin ku, duk wanda ya taso muku wallahi zan taso maki. A shikenan sai suka haƙura. Da suka haƙura kawai sai suka shigo, suka kama hanya da ɗan guzurinsu da komi, suka shigo rami. Tafiya tafiya suka shiga dokan daji, suna zuwa yan suna ƙasar Jordan. Su waɗannan Ashabul Kahfi a yanzu suna nan ƙasar Jordan, a can suke, wani gari da ake cewa Amman. To a wannan abin gaɗin nan kogon na ma nasu yanzu ya zama babban masallacin Juma'a ne. To a wannan wuri da suke ciki, da suka shigo kogon, sai suka ci gaba da bauta ma Allah. Suna bautan Allah, suna bautan Allah, har bacci ya ɗauke su. Sun kwanta su yi bacci, ga kare nan bakin rami, ya shi ma ya ɗan gincira haka. Sun kwanta su yi bacci kamar wasa, a shi kai bacci ya yi nauyi. Suka yi bacci malam mai nauyi, Allah maɗaukakin sarki ya sa musu bacci ya nauyi, sai da suka yi shekara 300 da shekara 6 ba su farka ba. Walabisu fi kafin.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Barakallahu fi. Allah yake cewa walabisu fi kahfihim 300 sinin wazdadu, cikai shekara 300 da shekara 9 na hijira suna ta bacci. Bayan sun fara nauyi, suka ci gaba da ibada. Bayan sun ci gaba da ibada, suna ta yi, suna ta yi, dan kuɗin da suka tafi da shi, dan abincinsu ya ƙare. Wane tafi cikin gari ka siyo mana abinci. Yana zuwa, ashe Allah ya share Namaru, Allah ya share Daƙayanusa. Ya yi wani sarkin an share shi, an yi wani, har an kawo wani sarki musulmi a garin. Shi kuma ya yi su yadda Allah shine yuhyi wa yumitu, suka ce a'a, Daƙayanusa ne. Ya ce ya Allah, ya Allah, ka bayyana ma mutanenka addinin musulunci shine gaskiya, ka nuna musu wata aya, wataƙila su yadda kai ke kashewa, kai ke rayawa. Sai ga ɗaya daga Ashabul Kahfi ya zo ya saya abinci, yana miƙa kuɗi ma wani ɗan kasuwa, sai ya ga hijiran kuɗi shekara 300 da shekara 9. Ya ce ajaba, ya ce kai, ina ka samu wannan kuɗin? Ya ce ai kaji kaji kaji. Labari ya yi labari, har ya fara ba da tarihin. Suka ce wallahi mun ji tarihin ku ga kakanninmu. Ai sai aka yi gidan sarki da shi. Ana zuwa gidan sarki, sarki sai ya faɗi ma Allah sujada, sujudu shukur, ya ce godiya ta tabbata ga Allah. Sarki ya ji daɗi, ya ce To yanzu ga al'umma sun fara ganewa, ai ana aka yi ta musulunta, aka yi da lalle Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wannan ikirarin da wannan yayi sai ya karfafi sarki kan da'awan da yake yi. Sarki ya haɗa musu kayan alatu, ya yo musu rakiya har bakin kogo, ya zo ya ziyarce su da sauran jama'a, aka gaggaisa. Bayan sarki ya wuce, shikenan suka sake kwanta. To har yanzu suna tabbacin ba su tashi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mun musu gata, in ka zo yau sai ka isko su kan hannayensu na dama suna gincira, gobe in ka zo sai ga an juya su an mai da su hannunsu na hagu. Wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasi. Shi ma karen yana nan, suna nan da suka koma suka kwanta. To a yanzu suna ta kan bacci ba za su tashi ba sai Allah ya dawo da Annabi Isa. In an zo a yaƙi Dujjal tare da su za a yi wannan yaƙin, su yi shahada, Allah ya haɗa mu da su a aljanna. Tunda shi Annabi Isa zai zo da abubuwan mamaki, in ya zo za a tare masa da Ashabul Kahfi, kuma za a fito da su Zarwa ibn Zarwata, shi ma cikin dattijai ne da suka rayu da Annabi Isa. Shehu Dan Fodiyo ta gamma da hullahu bi rahmati ya kawo mana kisansa cikin Asharatu Sa'a. Yace shi Zarwa ibn Zarwata da iri-irinsu suna da yawa. Yace ya zauna da Annabi Isa, sai ya ce ina son ka yi mun addu'a, ka roƙa mu Allah ya mun tsawon rai. Sai aka roƙa mai Allah, Allah ya mazarwa tsawon rai. Shikenan sai Annabi Isa ya je baki wani dutse ya roƙi Allah, sai aka dutsen ya tsage, sai Zarwa ya shiga ciki, sai dutsen ya haɗe. Ya ce to in na dawo zan fito da kai, sai ka zo mu ci gaba da jihadi. Dattijo bawan Allah. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamatu sa'a, shine lokacin da malam ya kawo mana kissan wannan Zarwa ibn Zarwata. Malam ya ce da Annabi ya faɗi asharatu sa'a, sai ya faɗi rabi rabin, sai Annabi ya ishara da sannan sai ya ce ku je wajen wancan dutsen ku an so sauran alamomin. Shine aka tura wasu daga cikin ba'adin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka je yaƙi wannan ƙasan, suna zuwa su ma suka yi sallama bakin dutse, sai aka ga dutse ya ɓare, sai suka yi ta gaisawa da shi. Bayan sun gaisa da shi suka ce Annabi Muhammadu yana gaishe ka, wane yana gaishe ka, yana ta tambayan su ina wane, ina wane, sahabban Annabi. Bayan sun gaggaisa suka tattauna, aka gaggaya musu wasu ba'adin alamomin tashin alkiyama, suka zo mana suka rubuta, suna nan cikin alamomi da ake ta karanta mana yau da gobe. Allah madaukin sarki ya samu gama lafiya. To waɗannan sarakuna guda biyu sun mallaki duniya sun wuce, saura kuma sai kuma biyu musulmai, wanda musulmin su ya kamata mu fara gabatarwa. To amma kuma mun fara jinkirta su saboda mu fara gusar da fitina tukunna. Waɗannan musulmai da suka mallaki duniya su ne sarki Annabi Suleiman ibn Dauda alaihi salam. Shine sarki na farko. Wannan annabin Allah ne ko manzon Allah ne. Ya mallaki duniya, ya yi mulki, mulkin da ba a taɓa samun wani ɗan adam wanda ya yi mulki kamar na Annabi Suleiman ba. Don shi ba wai duniyan ɗaya ba, da duniyan da abin da yake cikin cikinta duk Allah ya mallaka masa ita. Ya mallaki mutane, aljanu, rafanai, jin, komi, dabbobi, kwari, tsuntsaye. Gidan Annabi Suleimanu kowa akwai. Na haka gida ne wata duniya ce. Yana daga cikin ƙarfin mulkinsa, a lokacin da yake yawo sai ya aran gama da wani sarki, sai ya ja da shi. Da Annabi Suleimanu ya shiri zai gwabza da shi, sai ya waiga bayansa, sai ya ga sojojin sun ɗan mai karamci. Sai Annabi Suleimanu ya ce to yau mata, yana da matan aure guda 700 wa salasu mi'atin min aljawari, da kuyanga 300. Kaga matan Annabi Suleimanu 1000 kenan. Annabi Suleimanu ya ce waɗannan matan nawa ƙwara 1000 yau dukkansu zan kwanta da kowace zan yi jima'i da ita, kuma a yau za ta ɗauki ciki, a yau za ta haihu, kuma a gobe zan fita jihadi da 'ya'yan gaba ɗaya. Kash, sai ya zama ƙarshen magana bai ce insha Allahu ba. A nan sai Allah ya jarabe shi, ya kwanta da su gaba ɗaya, amma guda ce ta yi ciki ta yi ɓari, bata haife shi da ransa ba. An ce da ya ce insha Allahu da Allah ya tabbatar da wannan al'amarin. To a hakan Annabi Sulaimanu bai taɓa kai hari ma wani sarki, sarkin ya iya samun nasara da galaba a kansa ba. Da mu ji kissoshi mabambanta, su haɗuwansa da Balkisu, su haɗuwansu da wani da manyan sarakuna, duk Annabi Suleiman Allah ya bashi galaba a kansu. To akwai wani basarake, saboda ƙasaitansa shi gidansa a cikin teku yake, gida ne saman ruwa. Kaji tun a wancan lokacin ya ƙera gida saman ruwa, a cike yake hutawa da shi da 'yan majalisansa. Annabi Suleiman ya aika mai takarda ya bi Allah ko kuma a zo a bi ta kansa. Ya ce Annabi Suleimanu na shirya, bismillah ka zo mu yi arangama. Suka yi arangama da Annabi Suleiman, Annabi Suleimanu ya kai shi lahira. Bayan an kai shi ƙasa sai aka kamo ɗiyatai a matsayin ribabban yaƙi.
Sai su almajirai suka yanke shawara, irin su Malam Asifu bin Barkhiya, ce wannan bata dace da kowa ba sai annabin Allah, kai ya kamata ka zauna da ita domin diyar basaraki ce. Shikenan sai aka aura ma Annabi Sulaimanu ita. Da ta zo gida, ga ta yarinya ce kuma ba ta da aiki, kullum sai kuka kuka take. Shi Annabi Sulaimanu yake tambayar ta, "Naga kullum baki da aiki sai kuka, me ke faruwa ne?" Ta ce, "Mulkin mahaifina nake tunawa da shi." To a wancan lokacin ba a hana yin butun butuni ba, suran mutum ba a hana a zo a gina abu kamar gunki a bashi ba. A wancan lokacin duk shari'a bata haramta ba. Sai Annabi Suleiman ya ce, "To ai ko a gina miki suran babanki ki zinki ganin sa dan ki ɗebe kewa da shi." Tace, Na fi gamsuwa da haka." Sai aka umarci aljanu, tunda sun san shi, suka tsara mata butun butuni na mahaifinta yadda ka san yayi magana. Ta ce, "Wannan abu ko ya kwantar mun da hankali cikin ɗakinta." To da ita da masu mata hidima, tun tana zuwa tana kallon sa tana ɗebe kewa, sai ta fara bauta mai. A gidan annabin Allah ana bauta ma wani Allah. To wannan shi ya kawo Annabi Sulaimanu ibtila'i ko imtihani na mulkin da yake ciki. Bayan wannan mulki da Allah ya bashi, sai ga ɗaya daga cikin amintattunsa, amintattu su ne Malam Asifu bin Barkhiya, almajirinsa ne kuma sahabinsa ne kuma abokinsa ne na sirri. To shi yana shiga har ɗakin matan Annabi Sulaimanu, ba wanda bai shiga, kamar da kasan Sambo ɗan Ashafa da Shehu Usman. Sambo ɗan Ashafa babu ɗakin matan Shehu Ɗan Fodiyo wanda bai shiga, saboda amintakan da ke tsakaninsu. To a wannan yanayin Malam Asifu bin Barkhiya ya shiga ɗakin, yana bi yana musu ina kwana, kawai sai ya ga ana bauta ma gunki, sun mai sujada. Sai ce, "Inna lillahi wa inna, a gidan annabin Allah ake bauta ma wani Allah?" Ya ce, "Aiki ya same mu." Sai ya tafi kotu, ya samu Annabi Suleiman yana ta shari'a. Ya ce, "Ajaban laka ya nabi Allah, mamaki, kai kana nan kana ta ƙoƙari abi Allah, ya ce ga gidanka ana bauta ma wani Allah." Ya ce, "Wallahi ban sani ba." Annabi Suleiman ya tashi cikin firgita, yana zuwa sai isko sun yi sujada ma gunki. Ya ja da baya, kau da gunkin nan ƙasa. Bayan ya zubar da gunki, ya koma yana ta kuka, yana istighfari. Ya ce, "Wannan abu da aka yi sai Allah ya jarabe ni." Shi duk wanda ya taɓa Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin ta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan shine sunnan Allah ce. Annabi Sulaiman sai ya ce, to akwai wata riga ta ulu da ake ɗinkawa, da ita yake shiga halwa. To in zai shiga halwa, a cikin matansa akwai macensa, akwai wata mata ta sirri. Sai ya ɗebe zobensa, wannan zoben na kamben mulkinsa wanda in zai shari'a yake sa shi. Wannan zoben akwai ismullahi al'azamu a kansa, komai yana ciki. Shikenan Annabi Suleiman ya zo zai shiga wannan ɗakin nasa na halwa, sai ya ɗebe zoben, sai ya miƙa ma matansa, ya ce, "To ga abubuwa na ajiya." Ya damƙa mata su. Bayan ya damƙa mata su, sai ya shiga yana istighfari. Kwana 40 ya ɗiba zai yi. Ashe kai jarabawa ta zo. Yana shiga sai ga wani aljani, suna ne Sahamul Maridi. Sai ya zo da siga da sifa da kama irin ta Annabi Suleimanu. Kana gani ne sai ka ce annabin Allah ne. Yana zuwa sai ya ce matansa, "Ba ni zoben da na baki ajiya." Kawai sai ta ɗora mai zobe a tafin hannunsa. Kawai sai Sahamul Maridi jinnin sai ya sa zoben a hannu. Safiya na yayi rawani, kawai ya shiga fada malam, ya ci gaba da yin shari'a yadda Annabi Suleimanu yake. A'a, yana ta shari'a, Annabi Suleimanu yana ta yana ganawa da Allah. Kuma ku sani, ko da Annabi Sulaimanu ya fito, in fa ba wannan zoben ya dawo hannunsa ba, shi da mulki haihata haihata, dan akwai ismullahi al'azam a kansa. Annabi Suleiman yana can yana istighfari, ana nan ana karya dokokin Allah. Ranar Malam Asifu bin Barkhiya ya fito, ma'ana ya bar zaurensa inda yake karantarwa, ya zo ya gaida annabin Allah. Sai ya kashe kunne a bakin kotu, sai ji yadda ake hukunci ba da abin da Allah ya ce ai ba. Sai ce, "Wannan hukuncin ba annabin Allah ba ne." Malam Asifu bin Barkhiya sai ya keta kotu, yana shiga ya sa'in sa da shi, ya ce, "Kai ba Annabi Sulaimanu ba ne, maƙaryacin banza, a'udhu billahi minka." Nan Sahamul Maridi malam ya tashi ya ruga da gudu, ya yi ihu, da ya ɗebe zoben a bakin teku sai ya wurga, kawai sai wani kifi ya caɓe shi sai haɗi. Annabi Sulaimanu yana can, ya fito halwa, ya ce matansa, "Ina zobe na da na baki da kayayyaki na?" Ta ce, "Ai Annabi Sulaimanu ɗan Dauda ya karɓi kayansa." Sai fashe da kuka, ya ce, "Jarabawa ta same mu." To a nan fa duk mulkin Annabi Sulaimanu sai da ya koma yana faskare don ya ci abinci. Annabi Sulaimanu ya koma sai ya je ya yi kwadigo ya samu abin da ya ci. Ya san wato wanda ya san Allah bai Allah, Allah ka samu gama lafiya. Annabi Sulaimanu sai da ta kai matsayin da sai dai ya je bakin ruwa yana yin tari ga masu kamun kifi. Akwai wani abu da ake ce ma tari.
In an kama kifi kana tara ma mutum, in ya fito daga ruwa sai ya sallame ka. To Annabi Sulaimanu ya ɗauki tsawon lokaci ba mulki. To shine wata safiya bayan ya gama sallah sai daga hannu ya addu'a ya ce, "Rabbi habli mulkan."
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Barakallahu fik. Annabi Sulaimanu ya ɗaga hannu ya ce, "Allah ka gafarta mini. Allah na roƙe ka, ka damun da mulki na, ka bani mulkin da baka taɓa ba mu wani ɗan adam ba, domin kai ne alwahabu, kai ne mai baiwa." Shikenan, bayan ya kammala sallar asubahinsa ya yi wannan addu'a, sai ya fita wajen kamun kifi. Da aka kama kifi, sai zamo Allah ya kaddara ranar sai aka kamo kifin da ya haɗiye zoben. Da aka zo don a sallami Annabi Suleimanu, sai aka ba shi hadda wannan kifin da ya haɗiye zoben. Ya zo wajen ya gasa kifi, yana tsatsaga ciki kawai sai ya ga zobensa da ismullahi al'azam akan sai ya ce, "Alhamdulillah." To fa daga nan ya wanke zoben ne sa anu safiya tana yi sai ya koma kotu. Daga nan ya ci gaba da mulki har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan yana daga cikin da suka mallaki duniya, Annabi Suleimanu dan Dauda. Tarihinsa yana da faɗi, Allah ya ba mu albarkansa. To na biyu shine Sarki Zulkarnaini al-Iskandaril Makadumi. Shi kuma Ubangiji ya umarce shi ya ce, "Zan baka mulkin duniya, amma ina son ka zagaye duniyan gaba ɗaya, ka je ka ga halin da take ciki." Sai ya yi shawara da sauran ru'asa'ul mulk, shugabanninsa na sarauta, suka ce wannan abu ko ya dace. To shine Sarki Zulkarnaini, in ba kuma ce mun yi kisansa, ya zagaye duniya gaba ɗaya cikin shekara 18. To a cikin wannan yawon da ya yi, ya kai inda rana take fitowa da inda take faɗuwa, ya haɗu da ƙabilu mabambanta, ya je wajen da har yanzu ma cikin rami suke, ba su taɓa sa sutura ba tun da Allah ya yi su. Wannan duk mun karanta waɗannan kisoshi masu tsayi. Abu na biyu shine a cikin tafiyar nasa ya kai ga wani dutse. Da ya kai ga dutsen sai ya taka saman dutsen. Dutse ne kwance malam na ikon Allah. Da ya taka sai ya ce, "Dutse, waye kai?" Sai ji dutsen ya yi nishi kamar mace mai naƙuda. Ya ce, "Ni ne Jabalu Qaf." Ya ce, "Ba ni labarin mulkin Allah." Ya ce, "Mulkin Allah yana da girma, mulkin Allah yana da abin mamaki." Ya ce, "Ka ganni nan, a ƙarƙashi na akwai ƙorama na raɓa, akwai ƙorama guda 70." Ya ce kowace safiya sai Ubangiji ya umarci mala'iku guda 20 suke ɗiban wannan ƙanƙara suna watsa ma rana don zafin da take da shi ya huce. Da ba don haka ba, da duk abin da rana ta biyo kansa da ya zama toka gaba ɗaya. Cikin bayanin da dutsen yake ce masa, ya ce, "Ka ganni nan, duk wani gari da ka sani a duniya, in dai gari ne ya gawurta, to akwai sayan garin a nan. In Ubangiji yana nufin a yi girgizan ƙasa a garin, to sai a umarci mala'ika Jibrilu sai ya kamo sayan garin sai ya girgiza. Daga nan fa Jabalu Kaf, sai a ce gari kaza an yi girgizan ƙasa." Ku ba da kuwa girgizan ƙasan da aka yi a wannan shekara tsakanin na Turkiya da kuma na Maroko. Ku diba ku ga fa duk girgizan ƙasa ne da bai wuce ƙasa da sakan 2, ƙasa da minti 2 kai, na Turkiya ƙasa da minti 2 fa, amma mutum sama da 80,000 suka mutu. Wanda yake nuna maka Allah zai iya share duniya cikin sakan ɗaya. To Annabi Sarki Zulkarnain bayan sun tattauna da Jabalu Qaf sai ya wuce. A cikin tafiyar nasa sai ya tsallake wannan duniya sai ya shiga wata duniya. To a can ne sai ya ga wasu halittu, ya shiga wata duniya mai ban mamaki. Duniya ce gaba ɗaya an killace ta da katanga haka, tana da gambu wanda aka kewaye ta da shi, gambu guda 333 aka kewaye wannan, tana da gambu guda 300, kowane gambu ɗaya tsayinsa tafiyan wata ɗaya ne. Birni ne malam, wata duniya ce mai zaman kanta. Sarki Zulkarnain ne ya ce, "Na isko wasu halittu a wurin, su ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne, kuma cikinsu gaba ɗaya ba su san sabon Allah ba, dukkan su bauta ma Allah suke, ba su taɓa sanin sabon Allah ba." Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan hikaya ga sahabbansa, nan sai sahabbai suke cewa, "Rasulullah, to su waɗannan mutanen, su waɗannan halittun, ya suke yi da shedan?" Manzon Allah sai ya murmushi ya ce, "Ai su ba su taɓa sanin Allah ya yi shedan ba, shi ma shedan har yanzu bai san da su ba." Waɗannan su ne Kaɗan daga cikin abubuwan da muke karantawa na tarihin ita duniya. Allah shi ya halicci duniya kuma ya zuba wasu abubuwa na ban mamakai na al'ajaibu a kanta. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya samu gama lafiya. Don haka wannan ayan ta ɗebo mana abubuwa na ajaibullah masu tarin yawa, abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasan ɗaya fa kenan. Haka nan ƙasa ta biyu, ita ma akwai abubuwan da malamai suka fitar, akwai babubukan ta nan cikin littafi. Ƙasa ta biyu, abinda Allah ya zuba cike da tanadin da aka yi. Ƙasa ta uku, ƙasa ta huɗu, ƙasa ta biyar, ƙasa ta shida, ƙasa ta bakwai, haka ba abinda kowace ƙasa akwai wani shiri da Ubangiji ya zuba a cikinta. Haka nan saman ita ma akwai mala'iku maƙare. Shine wata annabi yana zaune sai ce da sahabbansa, ko kuna jin abin da nake ji? Suka ce ina, Allahu ta'ala wa rasulu, Allah da manzo su suka san, ai mu ba mu san ma me kuke ji ba. Sai annabi ya ce inni sami'tu aqida sama'i. Annabi ya ce na ji sama tana nishi kamar mace mai naƙuda. Yace kuma wala tulamu, kuma bata yi laifi ba. Aka ce lima zayar, saboda me? Sai annabi ya ce lika saratil mala'ika, mala'iku ne suke dankare saman kanta. A cikin sama manzon Allah ya ce babu filin da zaka ɗora yatsunka guda huɗu haka face akwai mala'ika a wurin, wasu suna tsaye, wasu sun yi ruku'i, wasu sun yi sujjada, suna bauta ma Allah. Tun da aka halicci saman kuma ba za su bari ba sai ran da aka busa ƙaho. Sama ta ɗaya akwai su, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har a wuce kuma can. In aka wuce can za a kai ga rafi'ul awwal, a kai ga rafi'ul a'ala, sai a kai ga hijabi kuma, hijabun nuri, hijabul zulmati, hijabul hay'a, hijab gashi nan. Waɗannan wasu hijabai ne su kuma sai ka keta su sai ka kai ga al'arshin Allah. In an shiga cikin al'arshin Allah shi kuma birane ne mabambanta. A can ne za ka je ka isko su abin gaɗin inda ke cewa, inda can mai 20 ke cewa ila menene a sama'an sama'an sun maza da ila sab'i ala liyara ma hasalatu dirayatun ra'atu biha an jabra ila riwayatun wa ma ba'da ra'ayul aini. Shaida ya kai ga mustawan, mustawan ila mustawan ma hallahu basharun qabl. Sai da annabi ya kai wani wuri da ake cewa mustawan. Shi mustawan ɗaya ne daga cikin biranen al'arshin Allah da ko tunani bai taɓa zuwa wurin ba. Shi ma akwai tanade-tanade da aka yi a wurin. To ba mu da lokacin da za mu iya faɗin ko ɗaya daga cikin waɗannan. Kuma muna roƙo Allah ya samu gama lafiya. Mun ji sarakuna huɗu suka mallaki duniya, saura biyu. To waɗannan biyu ɗin wanda suka rage shine Imamu Mahadi, muna sauraren sa, Almuntazir, wanda ake jiran ya bayyana. Allah ya bayyanar mana da shi, wanda ba zai bayyana ba sai duniya ta shiga cikin rikici gaba ɗaya, sa'an nan sai ya zo ya gyara ta kuma shikenan shi ma ya koma ga Allah. Sai kuma na biyu shine Dujjal ko Dajjal. Shi kuma Dajjal shine zai zo, shine za su gwabza yaƙi da shi Imamu Mahadi. Wannan ina ga in ba kuma ce can farkon karatu mun taɓa kisoshin su. To waɗannan su ne sarakuna guda biyu da muke jira yanzu, waɗanda su za su mallaki duniya. Daga su kuma shikenan kuma sai a jira busa ƙaho. Muna roƙo Allah ya samu gama lafiya. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah kai mana muwafaqa baki da. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah.
Allah ya raya zuri'ar malam.
Amin, amin. Allah.
Jikan malaman malam.
Amin, amin, amin.
Da iyayen malam.
Amin, amin, amin.
Kuma abin da muka saurara daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Kamin tambayoyi akwai saƙonni.
Na'am.
Wani ba Allah da ya turo ₦200 ya ce yana so malam ya mashi addu'a. Allah ya ba shi zuri'a ta ƙwarai ta gari. Allah ya ba shi mata mai tsoron Allah, mai ilimi, mai tarbiyya, mai sani ya kamata, mai tsoron Allah cikin zuciyarta, mai ƙaunar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba shi ‘ya'ya na gari masu son iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi iya mahaddata Alƙur'ani mai girma masu son manzon Allah zuciyarsu.
sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wa alaikum salam. Na'am.
Kuma da mun na ja ce
Na'am.
To sai saƙonni. Mustapha da Usman sun aiko ₦300 suna neman a yi mahaifinsu addu'a. Wani bawan Allah ya aiko ₦200 yana neman a yi mahaifin shi addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Wata mata ta aiko daga Nyanyo ta Gabas da 500 tana bara addu'a. Alhaji Jamilu Doguwa ya aiko da ₦1,000 yana neman a yi masa Kabiru da Marafa addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da ₦300 yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da ₦200 yana neman a yi mahaifin shi addu'a. Wata mata ta aiko da ₦200 tana neman addu'a, Allah ya mata buɗi cikin kasuwancin ta. Wani bawan Allah ya aiko da 200 yana
Alhamdulillah, waɗannan bayan Allah da suke neman addu'o'i, musamman wanda ya aiko na farko wanda yake neman addu'a Allah ya bashi mace ta ƙwarai. Tabbas irin wannan mata da ake nema, su ma matan yanzu haka muna da saƙoninsu sun fi a ƙirga. Su ma irin waɗannan mazajen kuma suke nema. Allah ya sa yadda ya siffanta matan nan shi ma ya siffantu da irin wannan siffan. Kwarai da gaske. To Allah ya haɗa kowa da rabonsa, Allah ka sa a yi muwafaka. Sa'an nan waɗanda suke neman addu'o'i ga 'yan uwa mabambanta, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya da waɗannan buƙatu, albarkan wannan wata na Ramadan, albarkan Alƙur'ani. Gashi yau muna ta ban kwana da 10 na ƙarshe na tsakiya, za a kuma shiga 10 na ƙarshe banda gobe insha Allah. Muna roƙo Allah ya sa mu shiga cikin nasara. Allah ka yi mana muwafaka, kuma Allah ya amshi dukkan addu'o'in mu baki ɗaya. Kafin mu shiga cikin tambayoyi, muna da ta'aziyya na rasuwan Malam Sani wanda yake kan kwanan Birnin Ruwa. Jiya Allah ya karɓe shi, yau aka yi sallar jana'izansa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Wato wannan bawan Allah ya ɗan yi fama da rashin lafiya ƙwarai da gaske, tun muna can muna taimaka mai da addu'a, sai dai jiya Allah maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haskaka kabarin shi, ‘'ya'yansa kuma da ya bari Allah maɗaukakin sarki ya shirya masa zuriyansa, ya shirya gidansa gabaki ɗaya. Na biyu, ita Hajjiya Amina da aka yi ma aiki, muna roƙon Allah ya ƙara mata lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya yaye mata dukkan damuwan da take ji, kuma wannan aiki da aka yi Allah ya sa an dace baki ɗaya. Sa'annan bayan Allah marasa lafiya da masu buƙatu mabambanta da suke ta neman addu'o'i, muna sa su cikin wannan lokaci. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya biya da waɗannan buƙatu baki ɗaya. Sa'annan kuma da ke sauraron tafsiri, yau zan haɗa ku cikin addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya biya muku dukkan buƙatunku, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hatta shi ma ɗan jarida barin sa shi wannan addu'o'i da ɗan jarida yake mun kullum, yau shi ma zan mai addu'a, Allah ya biya maka bukatunka, Allah ya yi dukkan damuwan da ake ciki, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah madaukakin sarki, muna roƙonka gaba ɗayan mu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye dukkan damuwan da muke ciki, albarkan wannan wata na Ramadan, albarkan wannan littafi da muka karanta na Alqur'ani, albarkacin annabawa da manzani, albarkacin ulul azami minar rusul, albarkacin shugabansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wa ashara kitaban inda Adamu awwala wa yuta bi 50 ila shisi kamila, kadhaka 30 li Idris ajmula, wa ashara li Ibrahim jaa min al-ula, zabura li Dauda inda rabbi ursila, wa tawrata Musa hakaza kana unzila, wa injilu Isa inda rabbi ursila, wa anzala furqana li Ahmad afdala sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Allah ka saukar.
Saka ma malam da alkhairi.
Amin.
Ya da aljanna.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Don Allah malam, menene hukuncin mutumin da ya yi dakon giya da azumi?"
Yayi?
Dakon giya.
Na'am.
Da azumi.
Na'am.
Bai sani ba. Ko da ya dawo sai wani ya ce mashi bai da azumi. Shi kuma sai ya ji ya sha ruwa. Menene hukuncin dakon giya da ya yi kuma da shan ruwan da ya yi?
Na'am. To, shi wannan kaga shi waton abin da Laraba suke cewa zadu fi ne bulla, ya ƙara ma kwaɓar ruwa. Wannan ba daidai ba ne mutum ya yi dakon giya, musamman da azumi ko ba da azumi ba, haramun ne. Amma abin da duk kai baka sani ba, Allah ba zai kama ka da laifin ba. Na farko dai ya ce yayi bai sani ba, kaga Allah ba zai kama ka da abin da baka sani ba. Abu na biyu, an ce ka yi dakon giya kuma sai ka sha ruwa, kaga wannan kuma akwai nau'i na rashin wani ma tunani ne. Shin me alakan ɗaukan giya da azuminka? Ba su da alaka. Ya kamata a ce an gane wannan. To muna roƙo Allah abin da ya Allah ya yafe masa. Wannan shan ruwan da ya yi, kar a mance wanda ya bashi wannan fatawan za su yi musharaka cikin zunubi a wurin Allah. Dan manzon Allah ya hana a ba da fatawa ba ilimi. Ya gaya mana man afta bi ghairi ilmin la'anahu kulla shay'in. Wanda duk yake fatawa babu ilimi, komai yana tsine mai albarka. Wata rana wasu sahabbai za su tafi Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai guda aka wasu suka wurge shi da dutse, sai dutse ya fasa mai kai. Suka sa kyalle suka ɗaura kan. Ya kwanta da daddare bacci kawai sai ya mafarki ya yi mani. Ya tashi da asubahi ga sanyi. Sai ke ce ma abokan tafiyansa, ya ce kun ga gashi na samu janaba ta same ni, kuma ga lokacin sallan asubahi, gashi ban san ya zan yi ba. Suka ce ba mu san wata hikima da za ka yi ba, dole sai ka yi wankan janaba. Suka ba shi wannan fatawan, dole sai ya yi wanka. Su ko sun ɗauki musulunci da ƙarfi. Shikenan mutumin ne ya shiga magewayi wajen yayi wanka, ya zuba maka ne ruwa, sai suka shige cikin ƙwaƙwalwa.
Ko da ya fito kafin a yi sallah, Allah ya karɓe shi. Suka mai jana'iza. Bayan sun isa Madina, sai suke gaya wa Annabi gafa abin da ya faru. Manzo Allah ya ce, ya za ku bashi irin wannan fatawan? Sai ce, qataluhu qatalakumullah, kun kashe shi kuma Allah ya kashe ku. Haka aka ji Annabi yana faɗi cikin ɓacin rai, kun kashe shi kuma Allah ya kashe ku. To abinda baka sani baka ce baka sani ba, sai ka zauna lafiya. Amma ba a yin fatawa babu ilimi. Wallahi wannan haɗarin zai jefa mu cikin fushin Allah. Yana da kyau mutane a yi taka tsantsan. Girma da ake nema, Allah shi ke ba da girma. Don haka in kana jefa kanka inda baka kai ba, to a ƙarshe na dama za a yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu aminci. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abincin lafiya da gamawa lafiya. Ubangiji, ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah madaukakin sarki ka yaye mana dukkan damuwa. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya rabbal.